إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 27 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1444, wanda ya daidai da 18 ga watan Fabrairu, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2023 ko? To gashi Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake maishe mu don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam al-Munziri rahimahullahu ta'ala. A satin da ya gabata mun kai ƙarshen Kitabul Buyu'i. Haka ya fara littafin. Kaga ya fara da maganar ikhlasi ko? Maganar ikhlasi wadda ta shafi tauhidi. Dan nan ya faɗo cikin ibadat, an kai maganar tsarki, an kai maganar sallah da sauran abubuwa. An kai maganar azumi, an kai maganar zakka, an kai maganar hajji. Da sai ya faɗo cikin mu'amalat, sai ya kawo an kai maganar zikiri, ambaton Allah. Bayan wannan sai ya faɗo cikin mu'amala, sai ya fara da jihadi. Domin jihadi da shi addini ke tsayuwa. Duk addinin da ba a yi jihadi ba to zaka iskan mai gashi dai ga yadda yake. Shi yasa addinin mu gashi nan ga yadda yake, saboda ba mu yi jihadi ba. To sai ya yi maganar jihadi. Da ya ƙara maganar jihadi sai ya kawo magana game da cinikayya. Domin cinikayya ya fi komi muhimmanci cikin mu'amala, don shi ya lizimci kowa, da maza da mata da manya da yara, kowa yana cinikayya. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya taimaka mana satin da ya gabata mun kai ƙarshen Kitabul Buyu'i. Yau za mu shiga wani sabon littafi insha Allah ta'ala. Daga cinikayya sai ya kawo magana game da aure. Shi ma aure abu ne wanda bil'adama inda ya kai lokacin yinsa, to kowane bil'adama yana da buƙata da shi, maza da mata. To sai ya biyo bayan Kitabul Buyu'i da Kitabun Nikah. Yace kitabun nikahi wa ma yata'allaqu bi. Littafin mu na yau littafi ne mai bayani game da hukunce-hukuncen aure.
Wa ma ya ta'allaqu bihi, da abin da ke ratayewa da aure. Ka gani, aure da abubuwan da ke ratayewa da shi. Yace at-targhibu fi gaddil basari. To da zai fara magana game da aure, sai ya fara ya kawo babi mai kwadaitarwa dangane da runtse idanu. Sai ya fara, maimakon ya shiga gadan-gadan ga maganar aure, sai ya fara da muqaddimat. At-targhib fi gaddil basari, wannan babi babi ne mai kwadaitarwa dangane da runtse gani, runtse idanu. Ma'anar runtse idanu ba ka runtse idanunka zama makaho ba, a'a, ka runtse idanunka daga duk abin da shari'a ba ta yadda ma ka kallata ba. Kallon mata masu wucewa da duk dai wani abu wanda shari'a ba ta yadda da shi ba, to wajibinka ne ka runtse idanunka. Kamar yadda ayoyin Ƙur'ani su ma sun ka tabbatar da haka. Tabaraka wa ta'ala cikin suratul Nur ya umarci maza da mata cewa kowa ya runtse idanunsa daga kallon abin da bai halatta a kallata ba. Daga cikin abin da bai halatta a kallata ba su ne mata waɗanda ba halalinka ba. Duk macin da ba halalinka ba, kamar ‘yar uwarka ko matarka, to kaga wannan bai kamata ka tsura mata ido da kallo ba. Tabaraka wa ta'ala yana cewa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. Sai ya ce wa qul lil mu'minati yaghududna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw kaza aw kaza, har ƙarshe inda yake cewa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Kaga umarni guda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba maza da mata game da abin da ya shafi gani. Yadda Allah ya umarci maza su rinci ganin su daga kallon abin da bai halatta a kallace shi ba, haka ya umarci mata su ma su rintsi ganin su daga kallon abin da bai halatta su kallata. Yadda an ka hana ma maza kallon matan da ba halalinsu ba, haka su ma mata an ka hana musu kallon mazan da ba halalinsu ba. Ke nemi izini ga mijinki za ki je wurin gidanku dibin 'yan uwanki, ko za ki je inda wata abokiyarki ko wata makwabciyarki, sai ki komo bakin titi da ke ga wani ɗan matashi ya wuce ki tsura mai ido. Wa ya ki mijinki an ka ce ki kallata? Eh? To ka gani, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qul lil mu'minina, ya kai annabi sallallahu alaihi wasallama ka ce mu mu'minnai maza ya guddu min absarin, su runtse gannansu, gani idanu su runce idanunsu. Kaga su runce idanunsu daga me? Daga kallon, ba daga kallon mata ba, daga kallon duk abin da bai halatta su kallace shi ba. Ai ba mata ne kawai Allah ya haramta kallo ba. Eh? Yanzu in ana wasa, kallon wasa ya halatta? Ai bai halatta ba. Kallon fim, fina-finai da na Indiya da na Turawa da na Hausawa, duka fim baya halatta a kallace shi. Ko babu komi dai ɓata lokaci ne, ka ɓata da kai awa 2 awa 3 kana ga shiriri ta banza. Awan nan biyu da za ka ɓatawa kana kallon fim na Indiya ko na Turawa ko na 'yan wasan Kano, 'yan fim ɗin Kano, na Hausawa kenan ko? Awan nan biyu da za ka ɓata, inda ka ɗauki ƙur'ani hijibi nawa ka karanta cikinta? Lada nawa kowane harafi na ƙur'ani ka karanta? Lada 10 in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lada nawa ka samu in ka karanta ƙur'ani cikin awan nan biyu? Dan ko ba a faɗa ma ba ka san kayi hasara. Amma shi fim ɗin nan da ka yi awa 2 awa 3 kana kallo, lada nawa ka samu? Ba ma maganar lada ba, zunubi ka samu mai tarin yawa. Kaga hasara bisa hasara. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci annabi ya ce qul lil mu'minina, ka ce ma mu'minai maza ya guddu min absarin, su runce gannansu. Kenan daga kallon duk abin da shari'a ta haramta musu kallonsa, to su runce idanunsu. Kada ka ce ka saki idanu ga sunan kamar idanun mujiya, ko migitto sai ka duba, ko mi an ka nuno cikin talabijin sai ka, ba daidai ba ne. Ya guddu min absarihim wa yahfazu furujan, kuma su tsare farjojinsu.
Su tsare gannansu sannan su tsare farjojinsu. Dama menene matakin farko na zina da liwaɗi? Me matakin farko? Me matakin farko wanda ke kaiwa ga zina? Kallo. Kallo, mace ta gitto ka tsura mata da kallo, dan nan sai shedan ya shiga cikin zuciyarka sai ya ƙawata maka ita. Shikenan, dan nan sai neman nambarta, in ka nemi nambarta sai ka buga mata waya. Na za ku haɗu, in kun ka haɗu sai a har dai duk dai abin da zai faruwa. Sababbiya ta dai kallo. Inda baka diba ba da bata ko baka sha ba balle ka ta zuwa neman nambarta haka buga mata waya. To shi yasa Allah ya ce mu tsare gannan mu. Kaga yanzu abu biyu Allah ya umarce mu mu tsare mu maza, ya umarce mu mu tsare ganin mu sannan mu tsare farjojin mu. Ina fatar kun fahimta. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Sai Allah ya ce zalika azkalan, wannan yafi tsarki gare su. Bisa ga su ba idanu ga sunan wuki wuki kamar mujiya, duk abin da yake to sai sun diba. Duk matar da ta wuce bis titi sai sun kalle ta. Wannan ba alkhairi ba ne. Ku tsare ganin ku yafi tsafta, yafi tsarki. Haka ku tsare farjojin ku sai inda Allah ya halatta muku, yafi tsafta, yafi tsarki. Zalika azka law inna Allah khabirun bima yasna'una. Lalle Allah masani ne game da abin suke aikatawa. Menene ma'anar Allah masani ne game da abin suke aikatawa? Wanda ya saki idanunsa ya kallaci har komi kallo yake yi har abin da bai halatta ya kallata ba, da wanda ya amfani da farjinsa har wurin da bai dace ba, wurin da an ka haramta mishi, to Allah ya sani. Ma'anar ya sani zai yi mai hisabi kuma zai saka mai akan abin da ya yi. Allah shi ba mu ikon tsarewa. Kaga cikin wannan ayar Allah ya umarci mu'minnai maza cewa su tsare gannan su ko? To aya mai bi mata sai Allah ya ce wa kullil mu'minati, sannan ka ce mu mu'minnai mata ya gadurna su ma su runtse min absarihin daga gannansu. Kaga yadda an ka umarci maza su runtse ganin su, kada su zan ga sunan su kama kallace kallace har abin da bai halatta su kallace. Haka su ma mata Allah ya musu umarni. Shi yasa Allah ya ƙara, Allah ya gafarta mu babanmu Sheikh Abubakar Gumi, an ka tambaye shi, gafarta malami, a hukuncin mace mai leƙe? Kun san mata masu leƙe ko? Ya ake leƙe? Suna cikin gida amma su kama regon garka, su kama leƙen garka. Yace hukuncin namiji mai leƙe. To mallam, ai mu muna fita ce, to ai duk umarni guda Allah ya baku. Da maza da mata duk umarni guda, duk kowannen su an yi mai umarni ya tsare idanunsa. Don haka ba mata ɗaya an ka ce su tsare idanunsa ba, har da maza. Ina fatar kun fahimta. Sai Allah ya ce wa kullil mu'minati, ka ce ma mu'minnai mata ya gadunna min absarihim, su ma su tsare gannansu. Waya fadna furujahunna, kuma su kiyaye farjojinsu banda zina. Kaga yadda an ka umarci mu'minnai maza su tsare gannansu, su tsare farjojin su ma haka mu'minnai mata in dai ke imani to Allah ya umarce ki tsare ganin. A buɗe talabijin ana kamo tashoshin banza inda aka raye-raye da kaɗe-kaɗe da sauran abubuwa na masha'a ko fim ko majigi, duk dai abin da dai abin nan. In mutum ya sai talabijin to ya kira wanda ya iya duk tashoshin nan waɗanda ba su da kyau a rufe mai su. Iyaka a bar irin su Sunna TV, Africa TV, Alwisal da wace da Manara TV ta 'yan Izala, da wace kuma da Albani TV, TV su Malla Albani. To irin su da inda dai ake programs na addini, ba kiɗa, ba waƙa, ba wani abu da ya saba ma shari'a. To sai dai ko su ɗin akwai haɗari. Ina haɗari yake? Ai malaman nan da ake sawowa su yi wa'azi, ya halatta ga mata su kallace su, musamman irin yadda shigar da malamai ke yanzu, don malamai yanzu mafi yawa ba ayoyin da hadisai da za su bayar yadda dame su, wace irin riga za su sawo. In malami yayyo wata fita sai ka ɗauka jinkira za yana, wai wurin wa'azi za yana. To yanzu mace wadda mijinta yake ɗan izalar ƙauye talaka yana saye da ƙeƙaƙƙen jallabiya, in tana kallon irin waɗannan malamai tana ganin shawarar mijinta. Don hakan ga su ma sai ku kashe hoto su saurari muryar wa'azin kawai, musamman malamai 'yan bula.
Yan bula kashe aure. Eh? Musamman malaman zamani sun ƙi yin koyi da mahaifinsu. Kaga Malam Abubakar Gumi, in dai muƙami ne, yana da wahala wani malami ya sake riƙa irin muƙamin da Malam Abubakar Gumi ya riƙa. Kadibi garan da kadi na kowace jiha, ƙaramin mutum ne a jihar nan. To shi Malam Abubakar ba garan da kadi ba ne, garan da kadi ne na duk Northern Nigeria. Jihohin Arewa guda 19 na yanzu. To kowace jiha tana da garan da kadi, to shi ko shine garan da kadinsu gaba ɗaya. Ƙaramin mutum ne? Kaga ba ƙaramin mutum ba ne. Amma in zai da wurin wa'azi yake fita? Jallabiya. Jallabiya yake sawa. Da ɗan guntun rawani, irin ɗan rawanin nan na ƴan izala ɗan guntu. To, kaga bai yana da wahala ya fitini mata. Amma malamai yanzu su kare hula irin yadda da sa madibi. Ni nan da kowa ganin madibi ba wai na gaye ba ne, a idanun sun mutu, na tsufa ne. In ba da shi ba, ba da ganin rubutun nan. Amma sai ga yara matasa waɗanda wasu su ba gemin su ko ida hitowa bai ba sun sa madibi, su kaga na gaye ne. To za kawa gaye? Matan mutane da zuwa su kallace ka su za kawa gaye? Kaga wannan kurakurai ne. Ya kamata a tara malamai masu wa'azi a yi musu semina, musamman 'yan matasa matasan nan. Shi yasa malamai masu hankali an ga ya ce su wa mata wa'azi, rawani suke yi, sai su rufe huskar su ko ina, ko bi ba gani ga huskar su. Ko kuma a sa su cikin wani ɗaki, su kuma mata a neman musu wani hall, ba a haɗe su wuri guda. Yana da haɗari. An tambaye na Fadima, me alherin da aka ɗiya mace? Ta ce alherin ɗiya mace Allah ta rijala wala ya rauha. Alherin mace kada ta ga maza, kada maza su gane ta. Domin kowanne musiba ne. In ta zauna kallon maza, yanzu tana ganin wani wanda za ta cewa ga rashi da mijinta. Za ta yi fall in love, ko da cikin zuciya ne. Da zaran wata kuma wani wanda ba mijinta bai ba ta ai kaga an samu matsala. Da bakin nan ba ta goma ganin shawar mijinta. Saboda irin yadda yake kare hula ko irin sa, ka san mace abu kaɗan ka admiring ɗinta, sai ta yi fall in love. Wata akan madibin nan naka da hake sa ka burge ta. Don haka malamai ku yi tsoron Allah, kada ku fitin matan mutane. Eh? Ka gani, kada Allah ta rarraja, kada ta ga maza, wala ya raha, su ma maza kada su gane ta. Duk namijin da ya zauna yana kallon mata, shi ma zai fitini da su. In wata bata bashi shawa ba, dole wata bashi shawa. Shi yasa ka kaman makarantun nan mata, ya fi kyawu a samu mata a tura makarantun nan su rinka karantarwa. To, mata ba a ƙyale su da shugabanci duka, sai a samu cikin mallaman makaranta dattijai. Irin tsoffin nan da saura wata 6, saura shekara guda, shekara 2 su yi ritaya. Eh, kaga sun kwana biyu. Madalla, to sai yan an tura mata sai a samu irin dattijan nan, mallaman makarantar dattijai sai a haɗa da su. Amma yaro ɗan bana bakwai ya gama university an ɗauke shi, yan ɗauke shi karantarwa, a tura shi GGC ko Hafsatu Ahmadu Bello, yana da haɗari. Ko aure bai yi ba. Yana akwai haɗari ko babu? Akwai haɗari. Kaga su waɗannan 'yan samari sai a tura su makarantun nan maza. Amma makarantun nan mata a zaɓi mata masu iya yi sai a kai can su karantar, sannan da maza da tijai don rage fitina. Allah ya tsare mu daga fitina. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa qul lil mu'minati, ka ce ma mu'minnai mata, ya gadunna min absarihinna, su runci gannansu. Kamar yadda an ka umarci maza su runci ganinsu daga kallon abin da bai halatta ba, haka su ma mata Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce su runci gannansu daga kallon da abin da bai halatta ba. Daga cikin abin da bai halatta ba, maza waɗanda ba mazan su kun ba ƴan uwansu ba, to baya halatta ke zo inda kike kallon maza. In ma aiki take yi, to ai aiki an kace ba ki take hulɗa da maza an kace ki take ba. Ko hulɗa da maza an kasa ta yi, a ki je ki tsare aiki ki. Amma aikin nan in ya shafi ki zo ofishin wani, wannan kuma lalura ce. Amma dai a ji tsoron Allah. Don mace ma'aikaciya ta sa tsoron Allah cikin zuciyarta. Allah ya shirya da mu.
Da yake yanzu ba ma sai ma'aikata ba, suna cikin gidan suka tambaɗa. Zamanin waya. Sai ka ga mata aure wai ta yi joinin Facebook, wai tana da abokanai. Mata aure kuma ta ɗauki hotonta ta saka in ta samu lalataccen miji. Baya halatta mata aure ta sa hotonta ga status ɗinta na Facebook. Ina fatar kun fahimta, baya halatta. To sai Allah ya ce wa qul lil mu'minati yaghdunna min absarihinna wa yahfazna furujahunna, kace musu rintsa gannansu kuma su tsare farjojinsu. Wala yubdina zinatahunna, kuma kada su bayyana ƙawarsu, illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana daga gare ta. Menene ya bayyana? Ta sa tufafi sai ta ɗauko doguwar jallabiya sai ta rufe atamfan nan da ita. To kaga ita wannan jallabiya akwai abin za ta rufe ta da shi? To irin wannan duk abin da zai ja hankalin maza in ta fita ta ja hankalin to baya halatta in za ta fita ta saka shi. Shi yasa an ka ce tufafin mace kada a yi mata matsatsin tufafi, a yi mata masu faɗi ko masu kauri, kada a yi mata yadi share-share. Akwai wani hijabi na nan da suka kana ganin jikin, to wannan ba hijabi ba ne. Suturar mace wajibi ce ta zama mai kauri, mai rufe jikinta duka. Dama shine hikimar sa sutura, a rufe jiki. To duk yadin da ke suranta jikin mace, wannan kaga haramun ne mace ta yi sutura da shi. Hakan ga 'yan an zo ɗinki ko kuma teloli, irin ɗinkin na yaro sai ka zo a mace mata jiki, to sai dai in za ta sa shi ne ta zauna cikin gida ita da mijinta. Amma in za ta fita, shi yasa yake da kyau a yi ma mace tufafin fita. Su ne na sallah, su ne na fita. Fita unguwa. Su waɗannan matsatsin siket ɗin nan da ake yi da sauran irin ɗinke-ɗinken nan, styles na ɗinke-ɗinke, wannan kuma ta samu mai gida cikin gida, amma kar ta ce za ta fita kuma ta saka su. In ta yi haka nan ba ta kyauta ba. Babban aibi ga mace shine in za ta fita ta saka turare. Hadisai sun tabbata, ba ma hadisi guda ba, daga annabin rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yace duk macen da za ta fita ta saka turare, to matsayinta matsayin mazinaciya. Me matsayin mazinaciya? Irin zunubin da Allah ke ba mazinaciya iri ne za a rubuta mata. Ba kamo ta za a yi ta yi zina a yi mata haddi ba, a'a, zunubin da Allah zai rubuta ma wadda ta yi zina shi zai rubuta ma duk matar da za ta fita waje, za ta tafi unguwa ta saka turare. Akwai athar na Abu Huraira. Abu Huraira zai tafi masallaci sai ya haɗu da wata mata tana ƙamshin turare. Yace boyar Allah, ina zaki tafi? Tace masallaci. Kina son Allah ya karɓi sallaki? Tace ya ce to je ki wanke turaren nan. Naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk macen da za ta fita ta saka turare, Allah ba zai karɓi sallarta ba sai ta wanke turaren nan. Ka ko masallaci baya halatta saka turare. Eh? Da balle in za a tafi ofis ko in za a tafi kasuwa da sauransu, a ji tsoron Allah. To sai Allah ya ce wa qul lil mu'minati yaghlulna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Kasu bayyana kawasu sai dai abin da addole, abin da me kun ka ce? Oho, dumi ana karatu suna dumi. Ƙauya wani gari ne? Ƙauya Sokoto ne? Ya nuna ko Sokoto akwai ƙauyawa kenan. To ya ce wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Sai Allah ya ce wal yadribna bi khumurihinna, su sanya mayafinsu ala juyubihinna, akan rigunansu. Mace aƙallan suturarta wadda ke isarta ta yi sallah kuma ta fita unguwa da shi, aƙalla sutura biyu. Doguwar riga da mayafi, khimar shine mayafi. In kana ya ka ce mayafi wanda ake lullubawa ko kuma hijabi. Da mace za ta sa doguwar riga har ƙasa ta bakwai, ba iya kai yin ƙasa annan ba, in ba ta sa mayafi ba ta yi sallah haka nan da doguwar riga ba sa mayafi, babu sallarta. Ina fatar kun fahimta, kun lura da wannan. Don me? Saboda yanzu akwai wata doguwar riga na nan da ake yi, sai ga mata saboda rashin mutunci da rashin kunya, in sun sawi rigan nan to ko irin hijabin nan just ko ba su sakawa, sai ta fito daga ita sai riga. Wannan fita da irin wannan riga ita kaɗai haramun ne. Duk irin rigar da mace ta sa in ta yi tsawo zuwa ƙasa ta bakwai, in ta kai ƙasa har ƙasa ta bakwai, in dai bata sanya mayafi ba, to in ta fita ta yi haram.
Haka in ta yi sallah da wannan doguwar riga ba mayafi, babu sallar. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wal yadribna bi khumurihinna, su buga mayafin nan su, mayafin su, hijabobin su, ala juyubihinna, akan riguna. Bayan ta sa riga sannan kuma sai ta yafa mayafi. Hikimar riga shine ta rufe jiki, gangan jiki duka. Mayafi kuma shine ya rufe kai. Kaga gashin nan na mata is very very attractive, yana ɗaukar hankalin maza. Don haka ta rufe gashi, ta rufe ƙirji, ta rufe bayanta. Wannan shine hikimar mayafin. Ina fatar kuma waɗannan duk wurare ne da ke ɗaukar hankalin maza, da gashin kai, sannan da ƙirji, sannan da baya. Duk dai inda tulli yake ga jikin to ta rufe shi. To kaga in ta sa taguwa kawai, ai ba ta rufe waɗannan wurare ba. Ina fatar kun fahimta, don ku umarci mata su gyara suturarsu. To shine Allah ya ce wal yadribna bi khumurihinna, su buga mayafin nan su ala jubihinna akan rigunan su, har dai zuwa ƙarshen aya. Wala yadribna zinatahunna illa libu'ulati, kasu bayyana ƙawarsu sai ga mazajen su. Illa libu'ulatihinna aw aba'ihinna, ko kuma ubannansu, ubanta wanda ya haife ta, aw abna'ihinna, ko ƴaƴansu da sun ka haifa, aw abna'i bu'ulatihinna, aw kaza aw kaza, har dai zuwa ƙarshen ayat. To su waɗannan da Allah ya lissafa cikin wannan ayar su ɗai ya halatta su ga ƙawar mace, amma in ba su ba duk wanda ke saki ya ga ƙawarki to ke ya haram. Ina fatar kun fahimta. Sai Allah ya rufe ayar da cewa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun, tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya ku mu'minnai, mu'minnai maza da mu'minnai mata. Duk wanda ya san ya saki layi wani wuri ko ga sutura ko ga menene, to a tuba gaba ɗaya zuwa ga Allah, la'allakum tuflihun. Lalle in kun tuba ku samu babban rabo. Allah shi gafarta mana ya karɓi tuban mu. Madalla. To ka gani dangane da wannan ayar, shi ma annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya bayani game da cewa a runtse idanu. To shine sai ya fara kawo babi mai kwadaitar da musulmi maza da mata game da runtse ganinsu. Kada ka koshi yana cikin hikimar da yasa annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana zama bakin titi. Yace ka shedin ku da zama akan tituna. Sun ka ce ya Rasulallahi, to ai titunan nan ne wurin firanmu. Sai annabi ya ce to in kun ƙi dole sai kun zauna akan titin, to ku ba hanya haƙƙinta. Sun ka ce me haƙƙin hanya? Sai ya ce gaddul basar, runtse gani. Kada kuna zanne bakin titi an aza muku benci ko an aza kujeri bakin titi, duk wanda ta gito sai an kalle ta, duk wanda ya gito sai an yi gibarsa. A'a, ku runtse idanunku daga masu wucewa. Da sauran dai abubuwan duk dai kun san hadisin ko? To Allah ya shiryar da mu. Sai ya ce at-targhibu fi gaddal basar, babi mai kwadaitarwa game da runtse gani, runtse idanu daga duk abin da bai halatta ba. Don haka wadda ta san tana zuwa wurin rentals ana aro mata, tana renting ɗin kasusuwa na fina-finai Indiyawa ko Turawa ko 'yan matan Kano. Kaga ce a waɗannan ai Hausawa ne musulmi, miyagun musulmi ne, suna ɓata tarbiyya. Da tsayawa kallon su gara ki ɗauki Ƙur'ani ki karanta, ya fi miki. Wattarhibu da kuma tsoratarwa min idlaqi daga saki ne, shi wane ne? Gani ma dalla, kwaɗaitarwa ga runtse gani, sannan da tsoratarwa daga sakin gani, mutum ya saki ganinsa, komi kallo kake yi, ba ruwanka, ka kallaci wannan, ka kallaci waccan. To tsoratarwa daga haka nan. Wa min al-khalwati bil ajnabiyya, kuma tsoratarwa daga kadaita da mace ajanaba. Mace ajanaba ita ce wadda ba ƴar uwarka ba, matarka ba. Shari'a bata hana aure, kana iya aurenta, to ajanaba kenan. To an hana ku keɓanta daga kai sai ita. Ba uzuri ba ne ka ce wai ai classmate ɗinka ce assignment kake koya mata, wannan ba dalili ba ne. In za ka koya mata to a samu wasu ko wani ya tsaya tsakaninku, amma daga kai sai ita, to wannan an hana. Shine wa min al-khalwati, kuma tsoratarwa daga keɓanta kaɗaita bil ajnabiyya da mace manisanciyarka, wa lamsiha da kuma taɓa jikinta. Abu ya ɓaci har akai ga taɓa jiki. Taɓa jiki ko koda ta hanyar musafaha. Ka san yanzu yana cikin wayewa ta 'yan zamani, ta 'yan boko, sai ya ga mutum yana sharɓa hannuwan matan mutane yana musafaha da su. Wa halatta ma ka riƙa hannun matan mutane?
Shi ko tashi tana can tana musabaha da ƙatta. Kaga wannan ai ci gaba mai gidan rijiya ne, wayewar banza ce, wayewar ƴan boko. Haramun ne musafaha da mace wadda ba matarka ba. Matarka ita ka wannan kan ku yi musafaha, komi ai babu komi. An ɗaura muku aure ka biya sadaki. Ina fatar kun fahimta. Amma dai mata ka zo a yi layi, kai ne shugaba ka biyo kana ba wasu hannu har mata, to wannan bai dace ba. Zamanin General Gowon, lokacin nan Malam Abubakar Gumi yana ma'aikacin gwamnati, yana garan Dakadi na Northern Region. Gowon ya kawo ziyara Kaduna. An zo tarbonsa, Gowon yana shugaban ƙasa na soja. Kasan shi ko Gowon da shi da matarsa Victoria wadda kasan kare da bindi. Kullum yana tare da matarsa. Na yi mamaki yanzu da ya aje ta ya bai yawo da ita. Da duk inda zai tafi tare da Victoria. Ya raba wasan Victoria ba ko? Matar Gowon. To shi ne sun ka zo na airport, su malam sun zo tarbo, sai ya zo wanda duk yabba hannu ita Victoria ta bashi hannu. Sai an haka ga Malam Abubakar Gumi, Gowon ya yi musafaha da Mallam, sai Victoria ta ba Mallam hannu, Mallam ya jaye hannunsa. Shi kuma Gowon bai ƙaunar abin da ya so saran Victoria, sai ya juye ce Malam ya ta ce addinin mai, ya ce addinin mai hana in haɗa hannu da mace. An kai Mallam ya ce a bai ba ta hannu. Amma yanzu ga gwamnoni na har shugaban ƙasa kana ganin Buhari ya sharɓe hannun wata ya riƙe. Kwanaki ina mace ga mai takarar gwamna Adamawa, ita daga ya sharɓe hannunta ma ya tasuwa saboda ce a wayo dattijo ya sharɓe hannunta ya tasuwa. Amma dai mace da siyasa dai babu kyau. Tunda ya tashe ta ga gashi hamatarta ga fili. Haba, me kai mace siyasa in ba koma baya ba. Hadda takarar gwamna su ko Adama sun yi kowa lalacewa, babu wanda za su sa takarar gwamna illa mace. Yanzu ku ba ku jin kunya a ce gwamnan ku mace ce? Eh? Haba. To ya za su yi da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Imam al-Bukhari ya fitar cikin Kitabul Ahkam? Manzon Allah ya ce lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Duk mutanen da mace ta jibinci al'amarinsu ba za su rabauta ba. Ya za su yi da wannan hadisin? Don haka ba mu yi mata fatar ta ci, Allah ya sa kada ta ci. Allah ya sa aka da ita. Amma in ta ci ku sani bala'i ya cika da ku. In kun kai rashin arzikin ta ci ba mu fata. Musamman na ji wani abokin karawarta ya yi challenge nan na gano ba ci za ta yi ba. Wani da cikin abokan takararta ya ce shi local government ɗinta ita mata ɗaya ya kaso, in ta ci ya bar mata. Kaga ya nuna kenan ya san ba ta ci. To Allah ya sa kada ta ci. Eh. To Allah ka shiryar da mu. To kun ji abin da babin mu zai karantarwa ko? Yanzu abu nawa kenan za mu karatu cikin wannan babin? At-targhibu fi gaddal basar, kwadaitarwa game da runtsi gani, mutane kowa ya kama ganinsa. Sannan wat-tarhibu min idlaqi, da tsoratarwa daga sakin gani, kakkace komi gitto sai ka kallai. Biyu kenan. Wa min al-khalwati bil ajnabiyya, kuma tsoratarwa daga kadaituwa da mace wadda ajanaba. Uku kenan. Wallam sai hada taba jikinta. Kaga abubuwa guda huɗu wannan babin zai karantar da mu. To Allah shi muna jagora. Hadisin farko ya ce an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya'ani an rabbihi azza wa jalla, an-nadharatu sahamun masmumun min sahami iblisa, man tarakaha min makhafati abdaltuhu imanan yajidu halawatahu fi qalbihi. Rawahu ad-Dabrani wal Hakim min hadith Hudhaifa wa qala sahihul isnad. Qala al-Hafiz kharrajahu min riwayat Abdurrahman ibn Ishaq al-Wasiti wa huwa wahid. To hadisin mu na farko game da mutane su kama gannansu, su kama ganinsu, a bar leƙa idanu ga komi, ba komi ake diba sai abin da shari'a ta halatta maka kalla. Yace an karɓi wannan hadisin ne daga Abdullahi dan Mas'ud, yarda Allah tabbata gare shi. Dan Mas'ud ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ya'ani yana nufin an rabbihi azza wa jalla, shi kuma manzon Allah ya karɓi wannan hadisin daga wurin ubangijinsa mai girma da buwaya.
Wani irin hadisi kenan? Hadisul qudusi. Hadisul qudusi yana iya zama sahihi, yana iya zama da'ifi. In ya inganta, ƙarfin aiki da shi bai kasa ƙarfin aiki da aya ta Qur'ani ba. Bambancinsa kawai da ayar Qur'ani, ba za ka zo cikin sallah ka karanta hadisul qudusi ba. Ina fatar kun fahimta. To yana nufin cewa manzon Allah ya karɓi wannan hadisin daga ubangijinsa mai girma da buwa, ya nuna wannan hadisi hadisi ne na qudusi da da kwata yake. Yace annazaratu, kallo, sahamun masmumun, kibiya ce mai dafi. Kun san kibiya? Me kibiya? Kibiya wanda ake harbi da ita. To kallo kibiya ce mai dafi, ko mashi ne mai dafi, min sahami iblis, daga kibau ko daga masu na iblis. Jam'in mashi, me jam'in mashi? Masu. Me jam'in kibiya? Kibiyoyi ko kibau? Kibau. To kibiya ko mashi, annazaratu, dubi, ka saki idanunka kana kallon abin da bai halatta ba. To sahamun masmumun, mashi ne mai dafi. Kun san dafi ko sammun? Dafi. Mashi ne mai dafi. Kaga mashi ko ba a sa mishi dafi ba, ai yaya an hakwashe da shi, balle kuma an sa mai dafi wanda da ya shiga cikin jikinka sai ya zan sababiyan mutuwa. Kallo mashi ne mai dafi min sahami iblis, daga masun iblis. Kenan yana daga cikin kayan faɗan da iblisu ke faɗa da mu musulmi da shi. Kallo, man taraka ha, duk wanda ya bar kallon abin da bai halatta ya kallata ba, min makhafati, saboda tsoro na, tsoron wa? Allah Tabaraka wa ta'ala, tunda wannan hadisi ne na kudusi. Duk wanda ya bar kallon abin da bai halatta gare shi ya kallata ba saboda tsoron Allah, Allah ya ce abdaltuhu imanan, zan musanya mai da wani irin imani ya ji da halawata, wanda zai samu zaƙin imanin fi kalbi, cikin zuciyarsa. Kun san imani yana da zaƙi ko? Thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Abubuwa uku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda sun kasance gare shi ya samu zaƙin imani. Don haka yadda ka san alewa take da zaƙi ga baki, to haka imani shi ko yake da zaƙi ga zuciya. Ina ake jin zaƙin imani? Ga zuciya. Saɓanin alawa da duk wani abu mai zaƙi, shi ko ga baki ake jin zaƙinsa. To shi imani in ya can cikin kan zuciyarka yake jin zaƙinsa. To sai ya ce dubi mashi ne mai dafi da cikin masun iblis, waɗanda iblis ke farauta, abin farautarsa da shi. Duk wanda ya bar kallon abin da bai halatta ya kallata ba saboda tsoron Allah, Allah ya ce abdaltuhu imanan, zan musanya mai da imani ya ji da halawata, wanda zai samu zaƙin imanin fi kalbi, cikin zuciyarsa. To yanzu da Allah ya cika maka zuciyarka da imani, da ka kallaci abin nan da kake son kallo wanda bai halatta ka kallata ba, wanne ne ya fi ma? Gara ka bar kallon, Allah ya cika ma zuciyarka da imani. Allah ka cika mana zukatanmu da imani. Sai ya ce rawahu Dabrani, Imamu Dabrani ya rawaito cikin wani littafi nashi. In an kai Dabrani yana da littafai uku manya na hadisi. Akwai Mu'jamul Kabir, shine babba, sannan Mu'jamul Awsat matsakaici, sannan Mu'jamul Sagir shine ƙarami. To in an kai idlaqin Dabrani, an ka ce rawahu Dabrani, ba a ayyana an ka ce fi Mu'jamil Kabir ba, aw fil Awsat aw fi Sagir, to kenan fi mu'jamihi al-kabir. Muna tare? To sai ya ce rawahu Dabrani, Imamu Dabrani ya ruwaito shi, kenan ya nuna cikin littafin sa Mu'jamul Kabir. Wal Hakim, da Imamu Hakim, shi ko Hakim me sunan littafin sa? Mustadrak ala Sahihaini. Shi ma Hakim ya fitar da shi min hadisi Hudhaifa, daga hadisin Hudhaifa. Kaga Dabrani shi ya fitar da wannan hadisin daga hadisin Abdullahi dan Mas'ud, amma Hakim ya fitar da hadisin ne daga hadisin Hudhaifa ibn al-Yaman. Wa qala, shi Hakim garwaya sai ya ce sahihul isnad, mai ingantaccen isnadi ne. Qala al-hafiz, Hafizul Munziri, marubucin littafin at-Targhib wa tarhib, Allah shi mishi rahama, ya ce kharrajahu, su biyun dawa dawa, da Dabarani da Hakim, ba su na fitar da shi ba. To su malaman nan biyu sun fitar da wannan hadisin min riwayat Abdurrahman ibn Ishaq, daga riwayat Abdurrahman dan Ishaq al-Wasiti, wa huwa wahid. Sai Hafizul Munziri ya ce to wannan Abdurrahman ibn Ishaq al-Wasiti kuma mutum ne mai rauni.
Yayi qusuri, wa huwa wahin jiddan. Ya kamata ya ce mai rauni ne har ƙwarai. Domin Abdurrahman ibn Ishaq al-Wasiti matarukul hadith ne. Kaga matarukul hadith kuma ya wuce wahin, sai dai a ce wahin jiddan, da'ifun jiddan. To akan wannan Abdurrahman ibn Ishaq al-Wasiti mai rauni wanda ya ishara game da rauninsa, an ka ce wannan hadisi hadisi ne da'ifun jiddan. Don me? Domin cikin isnadinsa akwai mutum mataruki, matarukul hadith. Muna tare? Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce waruwaya, ya yi ma ishara cewa hadisin yana da illa. An Abi Umama radiyallahu anhu annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala ma min muslimin yanzur ila mahasin imra'atin thumma yaghuddu basarahu illa ahdatha Allahu lahu ibadatan yajidu halawataha fi qalbihi. Rawahu Ahmad wa Tabarani illa annahu qala yanzur ila imra'atin awwala ramqatin. Wal Baihaqi wa qala inna ma arada in sahha wallahu a'lamu an yaqa basaruhu alaiha min ghairi qasdin fa yasrifa basarahu anha tawarru'an. Hadisin mu na gaba sai ya buɗe shi da siga ta tamridi don ya yi ishara cewa yana da rauni, kuma haka ne, yana da rauni kuma ƙwarai. Yace warwaya an Abi Umama, an ruwaito wannan hadisin daga Abu Umama, yarda Allah tabbata gare shi. Shi kuma ya karɓo daga annabi, tsira da amincin Allah su tabbata ga annabi. Annabi ya ce ma min muslimin, ba wani musulmi namiji ne ko mace. Muna tare shi abin da wannan umumin ke fa'idantarwa. Ba wani musulmi, to namiji dai, namiji. Ba wani musulmi yanzu da ke yin dubi ila mahasin imra'atin zuwa ga abubuwan kyawu na wata mata. Mace tana da abubuwa masu kyau waɗanda maza ke kyautatawa, masu jan hankalin maza. Menene na farko? Fuska, madalla fuska. Da mace ta taso ma abin za ka fara kallo fuskarta. In ta juya fa daga fuska sai me? Sai ƙirjinta. In ta wuce ta juya, me za a kallo kuma? Sai tulin bayanta. To waɗannan su ne wuraren da na burge maza. Ina fatar kun fahimta. To sai hadisin ya ce ba wani musulmi da ke kallo zuwa ga wuraren kyawu na mace da ke kallon kyawun mace, sun mai gundu basar sannan sai ya runtsi ganinsa. Ya ji tafiya bayansa, ya waiga ya gani shin sani ya ce ko menene, bai sani ba shi mace ce. Yana waigawa, kaga wannan kallo accidental kenan ko? Madalla ba da gangan ba. Yana waigawa yana ganin cewa hajiya ce sai ya juyar da gani nai. To wannan kallon da yayi accidental kallo Allah ba zai kama shi da laifi ba. Inda laifi yake sai yayi wa da ƙala rawi ke yi. Ƙala rawi ya ce ba dai an ce ai guda ba. To in ya diba haka bai ɗauke ido da sai ta sai. To irin wannan kallo da ƙala rawi akwai laifi gare shi. A'a, kana ka ji motsi ai ya halatta ka diba ko don ka sani in sani ya ce hakauce mata in menene kuma hakauce. To kana diba ka gama cice. To me ya kamata? Sai ka kada fuskarka. To wannan dibi da kai na fuji'a to Allah ba zai kama ka da shi ba. Amma in ka saki kaiwa na biyu to wannan ganganci ne na biyu. Allah zai kama ka da sai an tambaye ka don me da kai shi. Ba an ce maka ruce idanunka ba. Ka diba ka ga mace kuma ka san ba uwarka bace, ba ƙaunarka bace, ba yayarka bace, ba matarka bace, don me ka saki dibawa? Kaga nan ka saba ma Allah, ka yi haram. Muna tare? To da irin wannan gara ka shige gidan ka ɗauki littafai ka rinka kallon littafan ka ya hima. Ko kuwa? Kaga shi yasa dai manzon Allah ya ce iyyakum wal julus ala turuqati. Ka shedin ku da zama bisa tituna. Kaga majalisun nan na shan ataye, wallahi babu alheri cikin su. Dama dai atayen ka san yana sa ulcer ko? Duk mai shan ataye sai Allah ya jarabta da ulcer. Ataye baya da kyau, ai guba ce. Lura gani duk mashaya atayen nan da ulcer gare su. Eh? Kuma ƙa'ida ce sai an samu nama mai mai. Ana cin nama ana sha ne, amma kai ka ce ka ci garin kwaki. Ko miya babu, balle a yi maganar nama, ka to kuma ka farma a tayi.
To Allah ya shirye da mu. Kuma majalisun yau ma me amfanin su majalisun ganin laifi? Kana zaune tare da mutum, in yanzu Allah ya hore ma kai sabbin ɗinki, da ka ɗaga ya ce kaga ɓarawo, kaga ɗinkin da ya yi ko? Ɓarawo, kuma bai san bashi ka ɗauko da ka biya cikin wata 2 ba. To irin wannan majalisin, in sharri ya same ka a yi dariya, in alheri ya same ka a gune. Wannan majalisin mai amfani ne? Illa ka shige gida ga 'yan majalisar ka can matanka da ɗiyanka ku yi hira, ya yi hira da ƙattan banza. To Allah ya shirya da mu. Yace ba wani musulmi da ke dubi zuwa ga abubuwan kyawu na wata mace, thumma ya guddu basarau, sannan ya runtse ganinsa, yana dibawa dibi na fuji'a, accidental dibi, ya gama cice sai ya runtse ganinsa, ma'ana sai ya kauda idonsa. Illa ahdatha Allahu lahu ibadatan, face Allah ya kirkiro mishi wata irin ibada ya ji da halawata, wanda zai samu zaƙin ibadar fi kalbi, cikin zuciyarsa. Me ibada cikin wannan hadisin? Sai wancan na ɗazu sai ya fassara wannan. Makhaf abdaltuhu imanan. Ashe ibada, tunda ibada abin da ake yi practically. In an kai ibada, don me ake yi ibada? Domin a samu lada. Me amfanin lada? Domin ta ƙara mana imani. Kaga ashe kenan Allah zai ƙirƙiro mai wani irin imani wanda zai samu zaƙinsa cikin zuciyarsa. Ashe kenan duk mutumin da ya bi umarnin Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da idanu, ya runtse ganinsa baya kallon komai sai abin da ya halatta gare shi, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai cika zuciyarsa da imani, imanin da zai samu zaƙin imanin cikin zuciyar. Allah ya cika mana zukatanmu da imani. Rawahu Ahmad, Imamu Ahmad bin Hanbal, Allah shi mishi rama, ya ruwaito shi. Wa Tabarani, da Imamu Tabarani cikin wani littafi Mu'jamul Kabir, illa annahu qala, sai dai shi Tabarani ga ruwayarsa ga yadda ya kawo nashi hadisi nan, ya ce yanzur ila imra'atin awwala ramqatin, duk mutumin da yayi dubi zuwa ga mace awwala ramqatin, dubin farko, ya ji motsi yana dubawa ya ga mace ce sai ya kauda fuskarsa, shine dubin farko. Kaga accidental kenan ko? Shi ake kira dubi na fuja'a. Baka san menene ba, kana dibawa sai ka ga mace ce, sai ka yi me? Sai ka juyar da fuskarka. Wal Baihaqi, da kuma Imamul Baihaqi, wa qala, shi ma Baihaqi yana cikin wannan ruwaito shi. Wa qala, shi Baihaqi ya ce inna ma arada, kawai manzon Allah yana nufi ne in saha, in hadisin ya inganta. Kaga kenan Baihaqi yana kokonto game da rashin ingancin hadisin, kuma haka ne, wannan hadisin bai inganta ba. Za mu ji dalili. In hadisin ya inganta, wallahu a'lamu, annabi yana nufin an ya ƙa basaruhu alaiha. Menene dibin farko? Ya zangani nai ya fada bisa gare ta ita matan, min gairi kasdin, ba tare da nufi, bai san mace bace. Shi dai ya ji motsi baya ne ko gefensa na dama ko gefensa na hagu, yana juyawa haka accidentally sai ya ga mace ce. Fa yasrifu basarahu ana, sai ya juyar da ganinsa daga gare ta tawarru'an, saboda tsintseni don kai ya fada ma haram. To duk wanda yayi haka nan da jin motsi ka diba kana ganin mace ce ka juyar da ganinka, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai kirkiro mai wani irin imani wanda zai samu zaƙin imani cikin zuciyarsa. Ma'ana Allah zai cika mai zuciyarsa da imani. Sai dai wannan hadisin, kamar yadda ya ishara tun farko cewa ruwaya hadisi ne da ifin jiddan. Shi kuma illarsa yana da gumagumai biyu masu rauni ƙwarai. Na farko, Ubaidullah ibn Zahar munkarul hadisi ne, Ubaidullah ibn Zahar. Sannan na biyu, malamin Ubaidullah kuma Ali ibn Yazid al-Alhani, shi kuma matarukul hadisi ne. To akan waɗannan gumagumai biyu sai an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifin jiddan. Kaga irin na ɗazo shi mai bai inganta ba. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai da uku shi ma ya buɗe shi da siga ta tamridi, ya ce wa ruwaya an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kullu ainin bakiyatun yawmal qiyama illa ainun gaddat an maharimillah wa ainun sahirat fi sabilillah wa ainun kharaja minha mithlu ra'si dhubabi min khashyatillah. Rawahu al-Asbahani. Yace warwaye shi ma wannan hadisin an ruwaito shi, ma'ana yana ishara cewa yana da illa, haka ne yana da illa.
An ruwaito wannan hadisin an Abi Hurairata, daga Abu Huraira, yadda Allah tabbata gare shi. Abu Huraira ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, kullu ainin, kowace idaniya. Ido nawa aga dan adam? Kowace halitta ma ai ba dan adam ɗaya ba ko? Idanu biyu gare shi. Me sunan guda? Munan Sakkwato muna cewa ijiya. Amma wasu na cewa ido. Ido. Jami'i kuma sai ya zan idanu. Ha? To kenan ba ijiya ba. Jam'i sai ya zan ijiyoyi. Ka gani? To ijiya guda munan Sakkwato muna kiranta ijiya, amma wasu na cewa ido. Jam'i sai ya zan idanu, idanu, idanu ko idanuwa. Idanuwa. Ido ko? E, gare mu amma. Ga wasu ido ƙwaya ɗaya kenan. Jam'i sai ya zan idanuwa ko idanu ko idanunnuka. Idanuwa ya fi daɗi dai ko? To madalla. To sai hadisin ya ce kullu ainin, kowace idaniya, ijiya guda. Kowane ido bakiyatun, ka san ba ku ɗaya ke saurare da ba, ko wajen da ba wajen Hausa sosai gabas. Shi yasa da ke taka tsantsan. Zai ce mallamin can ya cika sakwatanci da yawa. Ba wasan ma ban koyi mu sakwatancin ƙauye ba. In aka kere mutum ƙauye me yake cewa? Wai! Kuma wai. Zama ta yi. Hadisin ya ce kullu ainin, kowace idaniya bakiyatun, mai kuka ce yawmal qiyamati, ranar ƙiyama. Duk idanuwar da ka sani ta bil adama sai ta yi kuka gobe ƙiyama. Me zai sa idanu kuka? Saboda tsoron alƙiyama, abubuwan da za a gani na tashin hankali, yawmul faza'il akbari, yinin firgici mafi girma. Allah ka amintar da mu cikin wannan rana. To kowace idaniya mai kuka ce ranar kiyama, illa ainun, in bancin nau'in idanu guda uku. Su ɗaya abba za su yi kuka ba gobe kiyama. Kowa ya saurara, in baka cikin waɗannan uku ya ƙoƙari ka shigo don ka tsere ma kukan alkiyama. Da wace idaniya da wace idaniya? Yace illa ainun, sai dai idaniyar da gaddat, ta runtse, an maharimin lahi, daga abubuwan da Allah ya haramta. Kaga mahallin shahidin babu karatun mu kenan ko? Duk idaniyar da ka sani ta bil adam gobe kiyama sai ta yi kuka saboda tsoron alkiyama. Waɗanda kawai idanun kawai da ba za su yi kuka ba nau'i uku ne. Na farko shine idaniyar da ta runtse ganinta an maharimin lahi, daga abubuwan da Allah ya haramta. Kaga ba a ce annin nisa'i, daga mata ba. Don su ma mata an umarce su runce idanunsu daga maza. Kaga sai ya ce an maharimin lahi, duk idaniyar da ta runtse ganinta daga abubuwan da Allah ya haramta. In idaniyar namiji ce, ta runtse daga ganin mata waɗanda bai halatta ta kallata ba. In idanuwar mace ce, ta runtse daga ganin maza waɗanda bai halatta ta kallata ba. Don ke ta university ko COE ko state university ko polytechnic ba dalili ne ke kama hulɗa da maza ba. Karatu ubanki ya kai ki ko mijinki, ba shigantaka ba. Don haka ba daidai ne a ga mace tsakiyar maza tana wai ita a university ba ce. Wannan duk ci gaban mai gidan rijiya ne. Ku ji tsoron Allah. Ina fatar kun fahimta. To idaniyar farko wadda ba za ta yi kuka ba gobe kiyama shine idaniyar da ta runtse daga abubuwan da Allah ya haramta. Ya haramta. Ba ta kallon maza, in namiji ne baya kallon mata waɗanda bai halatta ba, baya kallon fina-finai, baya kallon batsa, duk dai abubuwan da ba su halatta ba dai, to ba ta kallon su. Sai ta biyu, wa ainun, da idaniya sahirat, da ta ƙiyin bacci fi sabilillahi, cikin daga kalmar Allah. Wace irin idaniya kenan? Wadda ta tana gadi lokacin da ana yaƙi, ba ma sai ana yaƙi ba, sanda duk an ka samu wani tension, ya zo ya yi gadin musulmi. Me sunan mai gadin musulmi? Eh? Mai gadi wanda an ka sa wata kafa ya yi gadi, me suna ne? Mai ribaɗi. Ladan mai ribaɗi ta fi ladan wanda a can yana sara, ana yaƙin tare da shi. Ribaɗi yana da lada ƙwarai. Ina fatar kun fahimta. Kaga mai ribaɗi Wuri ne inda ake tsammanin in kafirai za su fito, za su fito mana ta wannan, to sai a samu wani ko wasu jajirtattun musulmi sai su zo su tare. Me hikimar ribaɗin? Ba wai su hana makafirai shigowa ba, tunda kafirai za su zo in large numbers ba su iya hana musu. Amma hikimar tare kafan, in sun cinke su da nisa sai su barka kuwa, sai mutanen gari kafin su jiya sai su shiryo a zo a tarbe su. Kuma in an kai rashin sa'a, in kafirai sun ka zo, wa za a fara kashewa? Su masu ribaɗin. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya misalta zaman ribaɗi da wanda ya yi alwala daga gida, ya zo an yi kiran sallah, kafin liman ya zo ya yi tahiyatul masjid, ya zauna yana jira. Wannan zama Annabi ya misalta da zaman ribaɗi. Irin ladar da Allah ke ba mai zaman ribaɗi shi aka ba wanda ya zo yana jiran liman ya zo a tada sallar farilla. To ina shedan kabari ku samu wannan lada? Shi yasa kaga ko da mutum na ito amma a tsaya bakin masallaci, an ka tsaya sai a buɗe waya. Ana jiran lima, ana kallon Facebook. Kaga ba ambaton Allah, ba shigowa a tahiyatul masjid, hasara da bisa hasara. Ya kamata mu san ciwon kawunan mu ya ku musulmi. Ga falala nan mai yawa muna bari da gangan tana wuce mu. Allah ya shirya da mu. To ijiya, nau'in ijiya ta biyu wadda ba za ta yi kuka ba gobe kiyama, ai wa ainun, da idaniya, sahirat, da ta ƙiyin bacci, ta hana ma kanta bacci fi sabilillah, cikin daga kalmar Allah. Ta yi riba'i. Daɗa ko wani shugaba ne na musulunci ana tsammanin cikin dare makiya su kai mai attack, a zo gida ne a fake, ko kuma wata kafa dai, duk dai wanda ya hana ma idonsa bacci. Ina fatar kun fahimta, saboda Allah, to wannan irin idaniya, rashin baccin nan da ta yi saboda Allah, saboda tsaro fi sabilillahi, to Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai bari ta yi kuka ba gobe kiyama. Sai nau'in idaniya ta uku, ya ce wa ainun, da kuma idaniya, kharaja minha mithlu ra'si dhubabi, wadda wani abu misalin kan kuda, dhubab, kuda, kun san kuda? Me kuda? Kuje. Singular shine kuje mu gare mu, plural shine kuda. To amma wasu da singular da plural duk kuda ne, kaga ba su da Hausa. Kuda ko kudaje, ana cewa kudaje ko kududduka, kuda dai ya isa ko? To ya ce wa ainun, da idaniya, kharaja min hada, ya fita daga gare ta, mithlu ra'siz zubabi, kwatancin kan kuda, kan kuje, kan kuda. Kun san yadda kan kuda yake ko? Me ke fita da cikin idaniya misalin kan kuda? Ƙwalla. Idaniyar da ta yi kuka min khashiyatillahi, saboda tsoron Allah. Ka zauna kai kadai ka tuna abin da a tsakaninka da Allah. Jama'a, ni ne fa Allah ya hana abu kaza, na sani, amma ni tafi ni yi. Allah ya hana abu kaza, na san Allah ya hana, na karanta cikin Qur'ani ko na karanta hadisai, Allah ya hana kuma ni yi. Ga abu kaza da abu kaza duk Allah ya wajabta su, na yi banza da su. Kana nan kana wa kanka wannan hisabi har ƙwalla sun ka faɗo ma. To wannan ƙwalla ya tsamo ka daga ƙwallon gobe kiyama. Muna tare? Sai ya ce rawahul Asbahani, Imamul Asbahani ya ruwaito shi. Me sunan littafin? Cikin wani littafi nashi? Cikin at-targhib wa tarhib, irin wannan na Munziri. Kaga ya nuna kenan Asbahani yana gaba ga Imamul Munziri. Shi ya fara rubuta at-targhib wa tarhib kafin Imamul Munziri ya zo daga baya rubuta nashi. Tun daga shi yana reference da shi. To sai ya buɗa da ruwaya don ya ma ishara yana da illa. Me illar sa? Cikin isnadin akwai wani na Abdullahi ibn Shabib, shi kuma da iful hadisi ne, mutum ne mai rauni ga malaman hadisi, shi Abdullahi ibn Shabib. To a kansa an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifun, amma shi kaga da ifun kawai, ba da ifun jiddan sabanin na ɗazu ba. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Amma dai duk waɗannan abubuwa guda uku da na zo cikin wannan hadisi suna da bakin. Misali, hadisi na gaba ya ce wa an Mu'awiya ibn Haida radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama thalathatun la tara a'yunuhum an-nar, aynun harasat fi sabilillah, wa aynun bakat min khashyatillah, wa aynun kaffat an maharimillah. Rawahu Dabrani wa ruwatu thiqatun ma'rufuna, illa anna Aba Habibin al-Anqari wa yuqalu lahu al-Qanawi lam aqif ala halihi. Hadisin mu na gaba ya ce an karɓo shi daga wani sahabi da ake kira Muawiya dan Haida, ba Muawiya dan Abi Sufyan ba.
Muawiya dan Haida, yadda Allah tabbata gare shi. Shi wannan Muawiyan ya ce manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce thalathatun, nau'in mutane uku, la tara a'yunuhum nar, idanunsu ba za su ga wuta ba gobe kiyama. Idanunsu ko ganin wuta Allah ba zai bari su yi ba. Allah don rahamarka ka saka ko nuna mana inda take, Allah ka kai. Nau'in mutane uku, la tara a'yunuhum nar, idanunsu ba za su ga wuta ba gobe kiyama. Dawa dawa dawa. Na farko, ainun, duk ijiyar da duk idanun da harasa ta yi tsaro fi sabilillahi, cikin daga kalmar Allah, ta yi gadi. Kaga ta yi ribaɗi kenan ko? Duk ijiyar da ta duk mutumin da ya hana ma idonsa kwana, ya tsaya yana gadin wata kafa ta musulmi ko wani musulmi ko wani abu na musulmi, ya tsaya yana gadi saboda Allah, ba biya ba gwamnati ta ɗaukai ana biya ne albashi ba, yayi ne saboda Allah. To wannan ijiyar da ta hana ma kanta kwana, mai ijiyar nan da ya hana ma ijiyarsa kwana, to gobe kiyama ijiyar nan ba za ta ga, idon nan ba za su ga wuta ba, ba za su ga wuta ba. To kaga mu koma ma hadisin mu na Abu Hurairah na ɗazu, ya ce ainun harasat fi sabilillahi. Eh, kaga ga can wa ainun sahirat fi sabilillahi, ijiya da ta hana ma kanta bacci wurin gadi na daga kalmar Allah. Kaga yayi daidai da ainun harasat fi sabil, duk ijiyar da ta yi gadi saboda daga kalmar Allah. Sai na biyu, wa ainun bakat min khashiyatillah, da ijiyar da ta yi kuka ta zubar da kwalla saboda tsoron Allah. Ba wani ai kaga mutum na kuka nan wani abu na duniya yayi, kila yayi takara ya faɗi. Rana wace za a bambanta aya da tsakkuwa ko? To Allah ya sa ba ku manta da addu'a ba. A tahi tsaye, ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara, mu mai da al'amarin mu ga Allah. Allah mahaliccin mu ne, mu bayansa ne, yana Allah mai ganin tausayi ne. Mu tashi da yau kau kowa ya koma kwana illa ɗan kaɗan, a tashi ai ƙiyamun laili, a yi ta karatun ƙur'ani, a yi ta istighfari, a yi ta tasbihi da tahmidi da takabiri da hailala cikin dare, mu yi tawassuli da su, mu yi addu'a, ya Allah zaɓin da za a yi jibi, na farko dai Allah ya sa a yi lafiya, a ƙare lafiya. Sannan na biyu, Allah ka taimaka mana ka daidaitar da mu ga zaɓin mutanen kirki. Mutanen kirki masu ‘yar dama-dama, don babu na ƙware ga icin kushewa. To masu ‘yar dama-dama, amma ko gidan giya ai akwai masu ‘yar dama-dama ko? To masu ‘yar dama-dama, masu tsoronka, masu tausayin talakawa, mu tashi tsaye ga addu'a. Sannan a gama da azumi, muna da kwanakin azumi, ga Litinin banda gobe in Allah ya kai mana rai, ga Alhamis. Kowa ya yi ƙoƙari ya yi azumin nafila, mu yi tawassuli da azumman nan namu, waɗanda za mu yi ranar Litinin da ranar Alhamis, mu yi tawassuli da su, mu yi addu'a, Allah ka sa a yi zaɓen nan lafiya, a ƙare shi lafiya. Duk matsalolin da ake hangen su faru ranar zaɓe ko kafin zaɓe ko bayan an ƙare zaɓe, Allah ka kwantar da muna da su, ka kare mu daga gare su. Sannan Allah kuma mun kai ƙoƙon mu, Allah ka zaɓan mana mutane masu dama-dama, masu tsoronka, masu tausayin mu. Mu tashi tsaye ga wannan addu'ar. Insha Allah in mun kai, Allah zai daidai, zai ba masu dama da waɗanda sun kafi waɗannan. Waɗannan kan sun wahala, sun wahalar. Ko ba su wahala ba? Kaga al'adar gaskiya ko? Yau wa'annan na kuka da su, mutanensu. Duk 'yan Najeriya na kuka, amma waɗanda fi kowa kuka mabiyansu. Mabiyansu ga sunan sun hito suna suka su. Ai wannan ba an yi shi don neman kaza ba, an yi shi don a kada mu. To me in kun faɗi? Sannan in ya kashe ku yayi laifi, ba riga ce kun ka shiga ba sannan kun ka ci. Da yawan waɗanda na ci zaɓe tsakaninku da Allah in ba da rigar Buhari suna cin zaɓe, ko zaɓe ba suna shiga in ba don da Buhari ba. A to me illa in ya kashe ku yanzu? Yadda kun ka ɗauki ƙaddara ci lokacin nan, haka sai ku ɗauki ƙaddara faɗuwa, wanda duk Allah ya ƙaddara da faɗuwa shikenan sai ya ɗauki ƙaddara, haka Allah ya ƙaddaro. Ai ba kullum take juma'a ba. In wasu ba su haɗuwa wasu hau, ai da kai da baka hau ba. Don haka ya fike wanda a sama ya faɗi. Sai a juya kuma a gani, a samu sabbin hannaye. To Allah ka ba mu na ƙwarai. Duk inda suke Allah ka zaƙulo mana su, ka ba su nasara. Duk inda na ƙwarai yake Allah ya ba shi nasara. Duk inda mugu yake Allah ka taushe mana shi. Allah kakka bari mugu ya ci. To To sai nau'in ijiya na biyu wanda ba za ta ga wutar jahannama gobe kiyama, ya ce wa ainun, da idanu, bakar da ta yi kuka, min khashiyatillahi, saboda tsoron Allah. In mun ka koma ga hadisin ɗazu na Abu Huraira, wa ainun kharaja min hamithul ra's adh-dhubabi min khashiyatillahi. Muna tare? Sai nau'i na uku, ya ce wa ainun kafat an maharimillahi, da kuma ijiyar da ta kame daga abubuwan da Allah ya haramta. Ba ruwanta da kallon duk abin da Allah ya haramta. Matan banza ne ko mazan banza ne da ba mazanta ba, ko fina-finan banza, duk dai abin da aka kayan banza waɗanda haramun ne kallon su, to wannan ijiya ta kame kanta. To irin wannan ijiya da ta kame daga kallon abubuwan da Allah ya haramta ba ta cikin waɗanda za su yi kuka saboda tsoron alkiyama gobe. To shi kuma kaga ainun gaddat an maharimin lahi cikin hadisin Abu Huraira. Muna tare? Sai ya ce rawahu Dabrani, Imamu Dabrani ya rawaito cikin littafin sa Mujamul Kabir. Warwatu thiqatu, marwaitan wannan hadisan amintattu ne, ma'arufu ne kuma sanannu, ba majahuli. Illa anna Aba Habibin, sai dai mutum guda da a cikin isnadin wanda an kaɗan zungura haka, malama hadisi wasu sun zungure shi, al'anqari, wa yuqalu lahu, ana ce mai Alqanawi, lam aqif ala hali, ban tsayo akan halinsa ba. Me ya ma'anar in mallamin hadisi ya ce ban tsayo akan halin wannan ba, me yake so ya ce mana? Ashe kenan wannan rawin majahulul hali ne, ban samu wanda ya tarjama sa ba, kaga ya zama majahulul hali kenan. To akan hadisin akwai majahulul hali cikin isnadin sa, sai an ka ce wannan hadisi hadisi ne hasanul ligairihi. Da jin ligairihi ka san ba ainihin kansa ya zama hasanun ba, eh, kuma ya nuna yana da illa kenan. Amma akwai wani hadisi hasanun wanda an kai amfani da shi an ka hassana wannan. Madalla. To wannan hadisi hadisi ne hasanun ligairi, kaga ya tabbata. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Don haka kowancen na Abu Huraira da na Abu Huraira da na Muawiya ibn Haida duk abu guda suke karantarwa. To ko da na Abu Huraira bai inganta ba, wannan na Muawiya ibn Haida hasanun ne ligairi ya tabbata. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba, to ya ce wa an Ubadah ibn Samiti radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala idmanu li sittan min anfusikum adman lakumul janna usduqu idha haddathtum wa awfu idha wa'adtum wa addul amanata idha itmintum wa hafadhu furujakum wa guddu absarakum wa kufu aydiyakum. Rawahu Ahmad wa Ibn Hibban fi sahihi wal Hakim kulluhum min riwayat al-Muttalib ibn Abdullah ibn Hantab anhu wa qala al-Hakim sahih al-isnad. Qala al-Hafiz bal al-Muttalib lam yasma min Ubada, wallahu a'lam. Hadisin mu na ƙarshe yau insha Allah ta'ala an karɓo shi daga Ubada ɗan Samit, yadda Allah tabbata gare shi, cewa annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce idmanu li sittan, kulamince mini abubuwa shidda, abu shidda kulamunce min su, min anfusukum, daga kawunanku, adaman lakumul janna, ni ko sai in lamunce muku aljanna. Allahu akbar. Kaga bias basa. Ku lamince min abubuwa guda shidda daga kawunanku, za ku tsare su, ni ko sai in ba ku garanti na shiga aljanna. Sai in lamunce muku, lamuni shine garanti, sai in ba ku garanti cewa da kun mutu aljanna kun kai. A faɗa muku su ko a ba su? A faɗi ko? To madalla. To ga sunan dami dami ya Rasulullah. Na farko ya ce usduqu idza haddathu, sanda duk za ku faɗin magana to ku yi gaskiya, banda ƙarya. Eh, duk wanda ya fake gaskiya, wala yazalu rajul yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Mutum ba zai tsare gaskiya ba ga magana daga aiki, duk abin da zai faɗi bai faɗin komai illa gaskiya, duk abin da zai aikata zai aikata abin da an na gaskiya, ba ya ƙarya, babu ƙarya ga ayyukansa da maganganunsa. To mutum ba zai tsare gaskiya ba kuma yana kirda don gaskiya har sai an rubuta shi mai yawan gaskiya wurin Allah. To shine annabi ya ce usduqu, na farko abin da in kun tsare su annabi zai ya lamunce mana aljanna, in mun tsare su annabi ya lamunce mana aljanna. Yace usduqu, ku yi gaskiya, idza haddastu, inda duk za ku magana. Banda ƙarya ya ku musulmi, ƙarya aibi ce kuma nakasa ce. Da zarar an kai da kilarin ɗinka makarici shikenan ka tashi da aiki, in dai ba ƙaryar maƙiya mahassada ba. Wace iri a ƙaryar maƙiya? Kawai mutum na ƙiyar kai sai ce ai wani maƙaryaci ne. Ba irin wannan ba. Ƙarya dai ta haƙiƙa ne, lalle kai maƙaryaci ne.
Irin wannan har annaba an zarga da ita. An zargi annaba da ƙarya ko ba a zarge su ba? Har Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ai shugaban manzanni an zarge shi da ƙarya. Amma gaskiya ne annabawan Allah maƙaryata ne? Ko alama wannan don me an ka jingina musu ƙarya? Saboda ƙiyayya kawai da hasada. To ba irin wannan ƙarya ba, a ƙarya dai ta haƙiƙani ka zama maƙaryaci ga magar wa faɗi a ce ka Allah wani shin da maƙaryaci to kakka yadda ka zama haka nan cikin mutane. Ina fatar kun fahimta. Yace usduqu idza haddathtum, ku faɗi ku yi gaskiya inda duk za ku faɗin magana. Na farko Allah ya ba mu iko. Na biyu wa aufu, ku cika idza wa'attum, sanda duk kun kai alƙawari. Banda walwala alƙawari, ku rinka cika alƙawari. Alƙawarin da ka san baka iya cikawa kada ka yi shi tun farko. Yanzu siyasa na nan, ka zo wurin kamfen sai ka zo ƙauyen Sokoto, tun da ka san mutanen Sokoto ba su da abin da ya kai musu fura. Sai ka zo ka iskan ma mutanen ƙauye. Sai ka ce in kun zaɓe ni zan yi muku famfon fura. Gaskiya ne yana iya famfon fura? Ka ƙarya ce, ka faɗa musu abin da za ka yi. Ka ce za ka yi musu titi ko za ka gina musu bohol, shi hake iya yi, amma famfon fura ƙarya ce. Ko ka yi wannan alƙawari ba ka iya cikawa. To abu na biyu da annabi ya ce mu lamunce mai, shi kuma ya lamunce mana aljanna, shine ya ce wa aufu, ku cika idza wa'attum, sadda kun kai alƙawari, a cika alƙawari, banda saba alƙawari ya ko musulmi. Illa ce ka zama mai sa kai da Allah wannan makarici bai da alƙawari, kamar yadda ake siffanta mafi yawan 'yan siyasa. Allah shi kare mu. Sai na uku ya ce wa'addul amanata, ku bayar da amana idza itumintum, sadda duk an ka ba ku amana. Babbar amana ita ce ajiya. Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adli inna Allah ni'ma ya'idhukum bihi inna Allah kana sami'an basira. Akan me wannan ayat ta sauko? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo Makka, ina jin ga menene, ga fatawa Makka ne ko Hajjatul Wada? Ga fatawa Makka ne. Lokacin makullin Ka'aba yana hannun wasu mutane, su ke kula, su ne custodian na makullin Ka'aba. Shi kuma wanda yake gare shi tsohuwa ta tsufa tana dare, sai ya bata makullin ta ajiye mishi. Da Annabi ya zo bayan an ci Makka, sai ya ce ina makulli? An ka ce yana ga Uthman ibn wane ne? Sai ya kira shi ya ce je ya kawo makulli. Uthmanun nan an yi sa'a shi musulmi ne, sai ya zo ya ce ma tsohuwa ta ina a kawo makulli, ta ce mi za a yi? Annabi ya ce a kawo mai, ta ce ba a basuwa. Ya ce a'a, ina Annabi na ce a kawo makulli, a ce ta ce ba a ba, in kai yadda makullin nan ya fita hannunka bai koma dawa gidan ga har abada. Ya ce to wallahi mama sai dai kada ya dawo, amma manzon Allah kan bai ce in kawo makulli in ce ban basuwa. Ya take ma mama ta gidan wuta, ita ko ta ce ba ta basuwa. Ka san tsaffi da hangen nesa. Ta mance da Muhammadu Rasulullahi ne bai yaudara. Ƙarshe dai ta ce gashi nan kai ka sani. Ta ɗauko makulli ta ba shi, ko ya zo ya kawo manzon Allah, an ka buɗe manzon Allah shiga Ka'aba. Sai ƴan uwan manzon Allah na jini sun ka taso, manzon Allah a ba mu riƙon makullin nan. Sai suna faɗin haka, sai Allah ya sauko da wannan aya. Inna Allah ya'murukum, Allah yana umarninku an tu'addul amana, ku bayar da amanoni ila ahliha ga masu ita. Sai ya ce ina Uthmanu, ya ce gashi Allah ya ce a maidan ma makullin nan. Kuma sai Annabi ya ƙara mai ya ce ba mai karɓar makullin nan gare ku sai azzalumi. Don haka har yau ga wannan zuri'at makullin Ka'aba yake. Don Annabi ya faɗi ba mai amsa ce gare su, don haka ‘yan amsa da kai te ka amsa. Ya ce to mama ke ga hadda alheri mun samu yanzu Annabi ya ba mu garanti na har abada makullin, ke ji abin da ya ce. Don haka aka yi aji, amma Annabi bai cewa a yawo mama a ce ba a yi. Ina fatar kun fahimta. To balle ka zo ka amshi bashi ga mutum a yi kwanaki ya tambaye ka yaushe da amsa, ka murje ido ka ce kai baka san da shi. Ka za azzalimi ya baka ajiya ka te ka lalata. Duk dai abin da amana ya ko musulmi, amana ko da ta magana ce, ya faɗa maka magana ya ce amma don Allah kaka faɗa ma kowa, amana ce. In ka zo ka faɗi ka ci amana. Kai ba sai ya ce don Allah kaka faɗa ma kowa ba. Hadisi ya nuna in mutum ya baka labari ya waiga haka, to amana ce haka. Me ma'anar waigawa tai? Babu kowa kusa, ya nuna kenan bai son kowa ya jiya. In ka ƙara ba gaba ka faɗi kai na wakilin BBC, ka ci amana. Muna tare? To shine abu na uku, ya ce wa'addul amanata, ku bayar da amana idza itumintum, sadda duk an ka ba ku amana. Babbar shugabanci yana daga cikin amana.
Ina fatar kun fahimta. Innaha amana. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abu Dharr. Amana, shugabanci amana ne. Don ku yi ƙoƙari ku kiyaye amana. Sai na huɗu ya ce wa hafazu furujakum. Na huɗu ne. Usduqu idza haddathtum wa awfu idza wa'adtum wa addul amanata idza itumintum. Sai na huɗu, wa hafazu furujakum, ku tsare farjojinku. Banda zina, banda liwaɗi, banda istimna'i, banda maɗigo ga mata. Duk abin da alfasha to kada ku yi da farjojinku. Wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumina. Sai ce faman ibtaga wara zalika. Menene wara zalika? Duk hanyar da ka bi ta biyan buƙatar ka ta shawa ba ga matarka ko kuyangarka ba, ta shigo cikin wara zalika. Kaga istimna'i yana cikin masturbation. Mutum ya kama matsa al'aura ta har ya kawo, duk wara zalika ne, haram ne. Mace ta biya buƙatar ta da mace ‘yar uwarta, maɗigo kenan, abin ga da yawa cikin mata yau, shi ma haram ne. Namiji ya ce wai namiji ɗan uwa ne, wai inda ya kashi wai nan kake ganin shawa. Haba, haba buzuzu. Kashi ko na yaro haje yadda yake da wari, balle na ƙato ya kwashi taiba. Haba. Eh? Allah ya gafarta malla Abubakar Gumi ya ce ‘yan luwaɗi kwanyensu ta juye. Ba za ka yi luwaɗi ba sai ka tashi daga mutum. Duk wanda an mutum bai zai ga shawar namiji ɗan uwa ne ba. Namiji ba a halitta shi don a ga shawarsa ba. Mata an kai don mu ga shawa. Hadhihi banati hunna atahharu lakum. To Allah ya shirye she mu, ya tsare mu. Sai na huɗu ko? Yace wa hafazu furujakum, ku tsare farjojin ku, lamunce min cewa ba za ku yi duk abin da asaban Allah da farjojin ku ba, in lamunce muku aljanna. Sai na biyar, waguddu absarakum, ku rintsa gannanku. Nan ne mahallin shahidin karatunmu. Ku rintsa gannanku, ku rintsa ganinku. Ba wai duk abin da lauje ya yayo haki ba ne, duk abin da ka ga dama ga kanan da idanu kamar mujiya, ka diba nan, ka duba nan, ka leƙa nan, ka a'a a'a. Kada ka kalli duk abin da bai halitta ka kallata ba. Dan uwanka ya ajiye littafi, bai yadda ma ka buɗe ka kallata ba, haramun ne gare ka buɗe littafin nan ba da yaddarsa ba. Amma ya ajiye littafi zai fita yau ɗahara, don Allah in diba littafin ne ya ce a ba matsala. Yana ya kila yana da wani abu cikin littafin nan da bai son ka gani. Ina fatar kun fahimta. To shine na biyar, waguddu absarakum, ku runtse gannanku. Sai na shidda ya ce wa kufu aidiyakum, sannan ku kama hannuwanku. Duk abin da asaɓon Allah da ake yi da hannu, to ku kame, ku lamunce min ba za ku saba ma Allah da hannu ba. Tun daga taɓa wanda bai halatta ka taɓa ba, rubuta abin da bai halatta ka rubuta ba kai ma'aikacin gwamnati. SSSS a yi rubutu don a fitar da kuɗin jama'a je a kashe. Haramun ne ko halal ne? Haramun ne. Ɓarawo da mi yake sata? Da hannu. Duk abin da ba naka ba kada ka ɗauka. Duk wanda ba shari'a ta ce abu kakka sa hannunka ka bugai ko ka sare balle ka kashe shi. Duk waɗannan laifuka da hannu ake yi. To wa kufu aidiyakum, ku kame hannuwanku daga duk abin da. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu garanti ya ku musulmi cewa in mun lamunce mai za mu bi waɗannan abubuwa guda shidda, shi kuma ya lamunce mana shiga aljanna. Allah ya ƙara mai tsira da aminci. Sai ya ce rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisin, wa Ibn Hibban da Imam Ibn Hibban fi sahih cikin littafinsa, wal Hakim da Imam Hakim, kulluhum dukkan su waɗannan malaman uku da Ahmad da Ibn Hibban da Hakim, min riwayatul Muttalib ibn Abdullah ibn Hantab, sun fitar da wannan hadisin ne daga riwayar Muttalib dan Abdullah dan Hantab anhu, shi Muttalibin nan shi ya karbo daga Ubadah ibn Samit. Wa qala al-Hakim, Imam Hakim ya ce sahihul isnad, wannan hadisin mai ingantaccen isnadi ne. Qala al-Hafiz, Hafiz al-Mundhiri rahimahullahu ya ce bal, ko alama, al-Muttalib, shi Muttalibin can Ibn Abdullah ibn Hantab, lam yasma min Ubada, bai ji hadisi daga Ubada ba. Kenan akwai me? Akwai inqita'i tsakaninsa da Ubada ibn Samit. Hadisi munqati kuma da ifi ne. To sai dai wannan hadisin yana da wasu hadisai ba ma guda ba da nan yi mai shaida. To akan haka an ka ce wannan hadisi hadisi ne sahihul lighairi. Hadisi mu ya tabbata. Kowa ya yi ma Annabi salati, Allah ya ƙara mai tsira da aminci. To yanzu ga fili ga mai doki, ina mai son shiga aljanna? Hadisi ya tabbata ko bai tabbata ba? Hadisin mu sahihun ne lighairi ya tabbata.
Mu ƙara wa annabi wani salati, Allah ya ƙara mai tsira da aminci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya lamunce mana, duk wanda ya lamunce ma manzon Allah waɗannan abubuwan guda shidda, shi ko manzon Allah ya lamunce mai aljanna. Allah ka ba mu aljanna ba don halin mu ba. Wallahu a'lamu. Abinda na faɗi daidai, Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda ni kuskure, Allah ya yafe mini, ya shafe cikin zukatanku. Ya Allah, don rahamarka, Allah ka sa a yi zaɓen nan na jibi lafiya a ƙare lafiya. Sannan Allah ka daidaitar da 'yan Najeriya su zaɓi shugabanni kowane mataki masu tsoron Allah, masu tausayin talakawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.